To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar shirye-shiryenmu akan shafukanmu na intanet, wato a Facebook da Twitter da kuma wato YouTube, duka Kaftan TV Hausa, don ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu. To kamar yadda aka sani, ni Umar Muhammad Gombe wanda na kasa zan kasance da ku a cikin wannan shiri kamar yadda aka saba. To a yau a cikin shiri na Tattaunawa a yau za mu duba, wato duba ne za mu yi tare da tarihi da waiwaye kacokan akan wato fitacciyar ƙungiyar addinin Musulunci a Najeriya, wato Fityanul Islam, a wato aikace-aikacenta, tarihi da kuma musamman babban taron ta na wato National Convention da take gabatarwa a wato lokaci bayan lokaci. To a yau za mu yi duba a cikin wannan shiri. A daidai wannan lokaci muna tare da bakon namu kai tsaye da cikin ya mu da ku a cikin wato wannan zaure. Amma kafin in gabatar da bakon, bari mu dan numfasa zuwa hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo zan gabatar da bakon, sannan mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. To idan yanzu ku kama mu, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To yau dai rana ce ta Alhamis, wato 1 ga watan Disamba na wato wannan wata na wato wannan shekara ta miladiya 2022, wacce kuma ta dace da 7 ga watan huɗu, wato Jumadal Ula, na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444.
To a yau a cikin shirin, kamar yadda ɗazu na bayyana muku a cikin shimfiɗar shirin, za mu yi duba ne akan wato aikace-aikacen ita wannan ƙungiya ta Fityanul Islam a Najeriya. Don yin duba a cikin wannan wato babban maudu'i, kuma in ce mashahuriyar ƙungiya, mun karɓi bakuncin Ambasada Dr. Muhammad Musa Imam, wanda shine mataimakin babban sakatare na ita wannan ƙungiya na ƙasa a Najeriya. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shirin. Wa alaikum salam. To, masha Allah.
Masha Allah.
To mun yi farin cikin samun wato mataimakin sakatare don tattauna, wanda ke nuna alamun za a baiwa maudu'in haƙƙinsa yadda ya kamata. To kafin mu kalli wannan babban taro na National Convention da kuke gab da farawa a halin yanzu, mu dan koma baya mu duba ɗan takaitaccen tarihin ita wannan ƙungiya ta Fitiyanu. Yaushe aka kafa ita wannan ƙungiya ta Fitiyanu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man qala bu'istu li utammima makarim al akhlaq wa ala alihi wa ashabihi allazina nasaruhu fi sa'ati al-usri wa yusra hatta zahara amrullah. Wa hayyukum bi tahiyatil Islam. Ala fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita tarihin, bayan sallama, tarihin kafa ita wannan ƙungiya, an kafa ta ne wato 1963, 1963.
Eh, na.
Kuma an kafa ta ne a birnin Kano tare da shawaran shugaban Tijjaniya na duniya, Sheikh Ibrahim Inyas Kaula Senegal, wanda ya kafa ta shawaran malamai a Kano. A wannan lokaci ita Fitan Islam an kafa ta ne ƙarƙashin shugabancin Shehu Abubakar Atiku a Kano. Sai Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare-Bari Kano a secretary. Daga nan kuma shugabancin ya ci gaba. Aka yi magana cewa a ba samari.
To, lallai ba.
Ci gaba da maganan leadership na shugabanci din. Bayan su wa'annan aka ce aka mata a ba samari. Sannan da aka samu shugabancin Shehu Malam Mudi Salga a Kano. Allah ya ji kansa, Allah ya ramte shi. Bayan shi Shehu Usman Tijjani Zangon Bare-Bari, an zo an samu su Aliyu Alkali a sai sakatare, an samu shi Sheikh Zubairu Kasim, shi ma mai rasuwa, a sai sakatare. Sannan an zo an samu har zuwa lokacin da shi Sayyidi Bashir shi ma ya yi sakatare na ƙasa. Aka samu Tijjani Shehu Jos da dai chains of leadership da suka riƙe wannan ƙungiya. To ita wannan ƙungiya, kamar yadda ka sani, sunanta ɗin da aka ce a ba samari, suna ne da an ɗauko shi daga Alkur'ani mai girma, da Allah yake cewa Suratul Kahfi, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Cewa samari ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, kuma ƙara musu shirya.
Ai, oh, ma'anar wato
da suka fita suka bar gari saboda gudu da imaninsu. Matasa ne wanda su imani da Allah, suke so su samu damar tafiyar da aikinsu na Allah, da kuma sai Allah kuma ya ƙara musu huda da shirya. To daga nan aka ɗauko fitiya, samari, da kuma importance na matasa wajen kowane irin ci gaban al'umma na addinin da kansa, contribution na youth, da cewa samari, kowace samari in sun tashi suna da karsashi, suna da ƙarfi, suna da himma ta yadda abu zai iya tafiya gaba. Sannan kuma a duk lokacin da aka tare samari suka tashi da wani tunani, to shine wato zai nuna future na abun, cewa matasa sun riga sun ɗauki hanya. So kullum idan abu ya zo, wato waɗanda ake lura a kama su ɗin, to samari ne.
Eh, don aiko yau zaka ga 'yan siyasa za su ce babban target ɗinsu samari.
To saboda haka addini ya tafi, dan Annabi ya ce "Nasartu bi shabab", matasa suka tsaya mu suka taimake ni, addini na ya tafi. To saboda haka kuma an yi magana akan samari da yawa cikin Alkur'ani, cewa an yi magana akan Sab'atun yuzilluhum Allah yawma la zilla illa zilli. Mutane bakwai Allah zai sa su a inuwa ranar da ba inuwa sai inuwarsa. A ciki akwai matashi na sha'afi ibadatillah, wanda ya tashi matashi ne, wanda lokaci ne mai wahala, amma kuma ya tashi shi matashi, amma kuma ya zama yana cikin bautan Allah.
Sarki,
So suna inda ya deriving kenan daga cewa ya taso daga matasa. Sunan ya tashi daga Alkur'ani mai girma, a bisa ayoyi da yawa da suke maganan matasa a Alkur'ani. To inda sunan ya zo kenan. To ƙungiyar nan kusan shekara 60, tana ɗaya daga cikin daɗaɗɗen ƙungiyar addini a Najeriya.
Haka ne.
Tana daga cikin ƙungiyar da aka fi saninta a Najeriya.
Haka ne.
Tana ƙungiyar da kusan tana ko'ina a Najeriya. Jihohi 36 nan, inda za ka shiga da wuya ka rasa wani kaya fari da bulu ba za ka gani a jikin wani yaro ba. Ko wani ƙauye za ka wuce ko a kudu, ba ka sake kasa gani ba, kamun ma ka fara ganin sauran wayannan wato uniform da kake gani daga baya.
Eh, kamar na Izala
da suka taso daga baya, Hisba din da sauran ƙungiyoyin da kake ganin nan, wannan uniform na blue da fari shi za ka fara gani a ko'ina ka je.
Hisba ko menene za a ce. shi ya
Saboda haka suna nan ko'ina a Najeriya a cikin 36 states.
To amma mu duba, yawanci al'umma da yawa ba su fahimci me bambanci tsakanin Fitiyanu da Jama'atu Nasrul Islam.
To Jama'atu Nasrul Islam gaskiya ƙungiya ce ta taso na taimaki addini, ta sa addini a gaba, musamman ma concentration ɗinta akan maganan shugabanninta sarakuna ne. Babban shugabanta na ƙasa shine mai girma Sultan.
Eh, haka ne.
Sai kuma mai girma Royal Highness Shehu of Borno mataimakinsa. Za ka samu sarakuna da shugabanni su ne shugabanninta. To Fityanul Islam za ka samu almajirai da shehanai su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wanda shi ne da shugaban masu wa'azinta a Radio Kaduna. Duk wannan shaida ke a Najeriya concentrated a Fityanul Islam ne. To sannan kuma bayan issue sun taso, duka sun tashi hadafin kafa musuluncin ne, amma along the line za ka samu akwai abubuwan da yana raba su wajen operation, ta yaya za su gudanar da aikinsu.
Aiki na.
To dalilin da ya sa kenan sai zama Jama'atu suna su grassroots ne actually, mafi yawa dai daga zawuyoyi da Unguwanni da makarantu da tsangaya da za ka gani shine concentrated na Fityanul Islam.
Haka na gane.
To dalilin da ya sake operating ɗinta har yanzu yana nan bisa wato aƙidun mutane na garuruwa da yadda suke tafiyar da. To wannan shine sharp da kuma wajen maganan a cikin harkan Tijjaniya din, kowane ne memba ne na, ba wai a ci sai 'yan Tijjaniya ba ne Fityanul Islam, kowa zai iya zama memba.
Kowa zai iya zama.
Kowa zai kan zama memban Fityanul Islam.
To dan wasu na ganin kamar ko ita Jama'atu Nasrul Islam ce ta haɗe duka, za a ga Tijjaniya, Kadiriya, har ma da waɗanda ba su ba, amma a Fitiyanu sai a ɗauka ko Tijjaniya.
A Fitiyanu ai kaga shi sakataren Zubairu Kasim, Allah ji kansa, ai dan Kadiriya ne ma a lokacin. Da su Sheikh Tijjani Bala Kalarawi 'yan Kadiriya ne, amma a lokacin suna cikin Fityanul Islam. Ta taso. Sannan kuma kowaye ne a musulmi, inda in as much ka zo ka yi rajista, ka yadda da cewa ka'idodin Fityanul Islam da ra'ayoyin ta, ka yadda, you are a member, then you can be a financial member, kana contributing wani abu. So da Fitiyanu kusan talakawa da jama'a suke riƙe da ita. So daga once you are a member, you are a member, inda kai musulmi ne. So ƙungiya ce ta kowa, tana da dai ka'idoji na cewa akwai abubuwa da a Tijjaniya da ba fahimce su ba, wanda suna ƙoƙari a wannan lokaci, ɗaya daga cikinta kare kage-kagen da za a iya yi wa Tijjaniya ko rashin fahimta game da ita, wanda yanzu bayan Tijjaniya ma ta zama known, kusan ma ba emphasis akan wannan. Amma a lokacin kare samarin 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa ɗin, su kula da addinin su, dan ka'ida ta Tijjaniya na ya kamata kai sallah a cikin jama'a, ya kamata kana halartar su wazifa da zikirin juma'a, bai kamata a bar yara suna wasa ba. Sannan kuma Tijjaniya, ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi.
Ko shehi ne ko kai almajiri ne kai, ba za a ce maka dan Tijjaniya kuma a same ka ba kai karatu ba. Saboda abu ne wanda ya kamata a ce ka tashi a zaure ana koyar da kai, kuma a ce kai
A ba zai yi sai a ce abu ne ba a ce ba zai yi ba, balle a can baya.
To kuma dai a lokacin da ana really a kafa mission din, to in ba a kula da su a haka ba, ba su samu dama su concentrate su koyi wannan abubuwan shahada
ba. To da yake kayi batun a bisa shawarar shi wato a Shehu Ibrahim Inyas bisa kafa ita wannan ƙungiya ta Fitiyanu a wancan lokaci, akwai sadda a tarihi aka samu ya taba halartar wani taro da Fitiyanu din ta shirya?
Eh, to gaskiya dai a tarihi da waya showa ce ya zo dai ya kafa. Amma malaman Kano suka ce sukan je Kaula, su je wajensa su dawo, su karɓi advice ɗinsa su dawo. Amma gaskiya ban tuna, amma dai wa'annan malamai da kira, ko ka ce Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, ko Shehu Abul Fatih a Maiduguri, ko Shehu Abubakar Miskin a Maiduguri, ko kowane shehi da zaka iya kira. A ni a nawa lokacin da na shiga fita ina yaro ƙarami ma, na ga dukka wa'annan shehanai da za ka gani na ɗariƙa, na gansu suna cikin taron Fityanul Islam of Nigeria, wanda ban gani a wata kungiyan ko ta ɗariƙa ko ta wani ko ta ƙungiya. Don haka ta zama mother. In fact, Fitiyanu ta take training din dukkan wanda suka yi kafa kungiyoyi daga baya, har da ka samu bayan Fityanul Islam ba ne. Wayansu ma a ɗariƙan ko ba a ɗariƙan ba, amma ta zama kamar ma training center ne na yadda musulmi da sama za su waye su koyi abin da ake cewa ma organization. Ban san ma yadda za a haɗa kai a tafiyar da wani abu ƙungiya ba. It was eventually duk wanda ya je kafa ƙungiya ma, za ka samu rudinsa ɗan Fityanul Islam ne, ko a gidansu ko shi da kansa. To one of the contribution ɗinta ma training musulmi masu waye da abin da ake cewa ƙungiya. Saboda haka duk wayannan shehanan, wayannan malaman, sai dai kowanne su suka koyar, amma a Fityanul Islam Najeriya.
To, masha Allah. To yaya kuma tsarin shugabanci yake a cikin tafiyar? Kaman sau da yawa dai abin da na sani a kungiyoyi, za ka ga akwai ɓangaren gudanarwa, akwai ɓangaren malamai, akwai ɓangaren agaji da kake cewa zai yi wahala baka ga farin kaya da ratsin bulu haka, ko ana ba da agaji akan titi da makamantansu, ko a taruka.
Sosai sosai.
Yaya ita Fitiyano take tsarin?
Tsarin Fityanul Islam tana da board of trustee, wayanda su ne majalisa na manya da su suke aka yi rajista da sunan suke kula da ita wannan ƙungiyar iyayenta. Bayan haka kuma tana da shugabanni na ƙasa wanda suke gudanar da wa'annan ayyuka. Ta wajen ayyuka duk akwai lokacin da suke yin tarukansu, su shirin da suke aikinsu. Amma wa'annan shugabanni, ka gani, akwai shugabanni na ƙasa, akwai shugabanni na jiha, akwai shugabanni na ƙananan hukumomi. Shugabanni na ƙasa za ka samu akwai shugaba wanda yanzu haka Sheikh Maulana a Dr. Sheikh Muhammad Arabi Abul Fatih Maiduguri shine shugabanta na ƙasa. Sannan akwai mataimakinsa Sheikh Sani Abdulkadir Zaria, shine mataimakinta na ɗaya. Sannan akwai mataimakinta na biyu. Sannan akwai mataimakinta na uku, ita ce National Amira. Muna da National Secretary, muna da mataimakin secretary na ɗaya, muna da na biyu, muna da organizing secretary, muna da financial secretary. Haka wa'annan team suke da suke zama suna meeting abin da ake NWC, National Working Committee, wanda kowane lokaci suna zama suna. Sannan kuma akwai wannan kuma structure na kake gani na ƙasa, haka zai tafi a jiha, kuma ke tafi a kowace ƙananan hukumomi. Da haka structure ɗin mu take ko ina a Najeriya, saboda leadership ɗin daga sama ya fara har zuwa ƙasa. To saboda haka haka ake tafiyar da shugabancin na wa'annan tsarin shugabanni. Kuma kowa da sannan muna da kaman National Executive Committee, shi kuma ya haɗa duk wani shugaba da sakatare na jiha. Shi kuma zai zo ana ake taking decision. Ga waɗanda suke running leadership din na shugabanci, ga kuma representation na kowane shugaba, sakatare na kowane state.
Su ma ga majalisar su,
a zauna su kuma da su ake taking decision. Sannan kuma akwai congress kamar wanda muke so yanzu mai nan gaba za mu zo maganar sa insha Allah. Shi kuma ya hada da shugabannin jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi. Ana ake taking the final decision. So haka structure din ya taso daga sama ƙasa har zuwa haka. Sannan ɓangarorin ta, kamar yadda ka sani, ɓangaren na wayannan su na masu sa wannan uniform, wanda tun wajen ina ganin 1978, shekaru fiye da 40 a kafa wayannan masu sa farin kaya. Akwai ɓangaren women wing, wanda su kuma ɓangaren na mata, wajen na ganin 2017, shekara 5 zuwa 6 da suka wuce. To Fityanul Islam, duk da za mu zo nan gaba magana akan wannan, ina jin har yanzu ita ce kawai da only Islamic organization da har suna yin zaɓe kuma su yi managing zaɓen successfully. Ba wani ƙungiya ajiye take yin zaɓe. Fityanul Islam Najeriya tana yin zaɓe. Shi ita zaɓe ne yake haifar da shugabanninta, ba wai appointment kamar kuma sauran ƙungiyoyi. Ita ta zama daban kenan, saboda gudun kan leadership ya tabbata ya zauna, shugabanci baya tafiya. Kuma wannan zaɓen tun daga ƙasa har jiha har ƙananan hukumomi yake tafiya. Legal leadership, mutuwa ce wannan shugaba ne, ba shakka mutanen sa ne suka ce masa.
To, kamar da yadda tsarin Rabitatul Alamil Islamiyya
take. Mu muke mana ba da example cewa zaman mu muna nuna abin da ake cewa demokradiyya, wanda kuma yana nan a musulunci ta wajen maganar opinion tun daga history inda ya taso, akwai consensus, akwai yadda za a haɗu a ce wani ne shugaba, kuma akwai yadda za a iya yin zaɓe. Ana avoiding zaɓe, ƙungiyoyin addini zai iya kawo rikici, amma kowa ya san biyayya da discipline ya kare a Tijjaniya. To saboda haka a
Ba a taɓa samun wata rigima
ba a taɓa samun wata rigima ba.
Ko wani ya tafi kotu.
Ko ya tafi kotu, ba a taɓa samu ba. Not in our election mun yi zaɓe wani ya tafi kotu, ba a taɓa samu ba for over 50 years. Yanzu dai muna kusan 60 years ne. Sannan kuma hadili abin da muka ba da focus a kai, na tabbata za mu zo maganan irin abubuwan nasarorin da muka samu, shine maganan zaman lafiya, wanda shi muke koyarwa, shi muka sani, shi muke ba da example. A cikin shekara 50 zuwa 60 ba za ka an ce dan Fityanul Islam an same shi ko wani ta'adda ko wani shashanci ko wani barna ba. Za ka generalizing ka ce wajen al'umma ga baki ɗaya tana maganan over 10 million ko ka ce fiye da haka, ka ce ba za ka samu wanda ba mai nagarta ba. Amma hadali ka samu wani abu sananne a ce shekara fiye da 50 mu za mu yi magana categorically ba tare da ja da baya ba, yan Fityanul Islam zaman lafiya ne, zaman lafiya suke koyarwa.
Masha Allah. To kamar Munazzamatu Fityanul Islam fa, wata ƙungiya ce daban ko?
Eh, gaskiya akwai dan abun da aka samu ta wajen tafiyar da kungiyan. Watakila yana da kamanni da batun magana a ce Izalan Jos ko Izalan Kaduna ko Izala 1 ko Izala 2. An zo an samu akwai tarihi na maganan shugabanci, na cewa an daɗe shugabanci ba a samu canji ba. Da wayan suka yi kira, samari matasa suna kira kan magana ya kamata a samu canji na shugabanci. Aka zo aka tattauna ya ya kamata a yi wannan abu. Ce to maimakon a ce in mutum ya shiga zai zama life har abada, sai dai ko in ya rasu, ga matasa suna tasowa, ga ana bukatan canji, ya kamata a buƙaci canji na shugabanci. To daga ma aka yi maganar ce to ya kamata a zo ta hanyar zaɓe. Aka yi deciding a ƙasa cewa a kamar canjin shugabanci ya zama ta hanyar zaɓe. To da aka zo aka yi zaɓe, gaskiya zaɓe na farko shi ya ɗan haifar da wa'annan abubuwa. Sai zama daga Munazzamatul Fityanul Islam, sai bayan an deciding ana Fityanul Islam, wayan suka ce to ai su zaɓen ne da aka yi gaskiya ba su daɗin sa ba. Sai su suka yi rajista su ma da sunan Munazzamatu Fityanul Islam. Tana nan gaskiya tana aiki, amma da wuya yanzu ka ji maganar Munazzamatu Fityanul Islam a Najeriya. Da old name din kenan. Amma sosai suka an rajista Fityanul Islam a Najeriya, kuma yi maganar tsofan sunanta nan Munazzama, tana tana aikinta, amma gaskiya da wuya ka ji ta formal tana aiki ko ina. To kuma mu yadda cewa an je kotu ko kuma an samu irin wannan saɓani mai ƙarfi ba, tunda kullum aka za a tuna musulunci, za a tuna yan uwantaka, za a tuna cewa addini ne ake so a kai a gaba.
Sai aka yi zuciya nesa.
To kuma muna ganin addini na aka cewa kamar jinka ne ko kamar ɗakin da ake ajiyewa rufin ɗaki, an gyara shi an ajiye, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, a ɗora. So mu fahimtar mu ne a Fityanul Islam cewa kowa zai iya sa hannu kuma da fahimtar juna, tunda mu abin da muke koyarwa zaman lafiya ne da haɗin kai, to za a iya kowa ya kama a tafi.
To kafin mu duba nasarori da kuma watakila manyan ƙalubale, inda watakila a ƙarshe mu karkare da batun babban taro na National Convention din, bari mu dan numfasa, dakta, mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mataimakin babban sakataren ita wannan Wato mashahuriyar ƙungiya ta addinin Musulunci, wato Fityanul Islam, wanda kuma muke tattaunawa da shi mataimakin babban sakatare, wato Ambasada Dr. Musa Muhammad Imam. To a daidai wannan lokaci za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, ba daɗewa za mu yi ba, kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan dawowa, ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne ta cikin wannan shiri na wato daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke duba tarihi da kuma wato aikace-aikacen ita wannan ƙungiya ta Fityanul Islam, wanda kuma muke tattaunawa da mataimakin babban sakataren ƙungiyar ta ƙasa, wato Ambasada Dr. Muhammad Musa Imam, a cikin wato wannan shiri na yau. Dakta, barkanmu da dawowa. To masha Allah.
Masha Allah.
To a Dakta, mu kalli nasarori da ƙungiyar ta cimma kusan shekara 60 ba ɗaya kenan yanzu, daga 1963 zuwa yanzu. To yau muna ma watan Disamba ne yanzu, gab ake da Sosai, ƙwarai da gaske.
Disamba ɗin da muke magana.
To me zaka iya da yake kaɗan ma fara mana shimfiɗar irin wato zaman lafiya, bari dai mu ji nasarorin watakila a taƙaice, tun da ba za mu iya kawo su duka Na.
Zai zama dai a taƙaice gaskiya. Da in ka yi maganan ka ce 36 states in Nigeria, kana maganan shugabanci a kowane jiha, a kowace ƙaramin hukuma, shugabanci a ƙasa. Idan ka yi maganan babban nasara da Fityanul Islam ta yi, wato ɗauki mataki tun da wuri a tun maganan zaman lafiya. Idan ka bi maganan ilimi,
Haka ne.
ilimi shi yake kawo zaman lafiya. Idan mutum ka koya masa ilimi, to mu an ce la faqar ba'dal ilm.
Ilim, haka ne.
Ba talauci bayan ilimi.
To.
Kowane iri ilimi na sana'a, ilimi na addini, na koyar da mutane, na wayewa, mutum ba zai kasa yadda zai surviving ba.
Na to.
Dole inda yana da wani ilimi, ba wani abu a duniya da ake shin shi da ƙarfi.
Ko zama ko tashi ko zuwa bayan gida ko magana ko yadda mutum zai yi actions ko zai relating da mutane.
Babu. Tun ilimi ne.
Ba wani abun da sai dai waɗanda mutum zai iya gani ana yi ya koya through waɗansu, daga ba sai ce bari ya dabararsa, ba zai ɗaya daga wanda ya koya ba.
Gaskiya ne.
To mun koyar da ilimi ya kawo peace, dan ya kawo sana'a, ya kawo fahimta, ya kawo haƙuri da patient da sa ana zaman lafiya tare.
Allah sarki.
Koyar da ilimi. Sannan duk wanda ya saurari wa'azoji da aka yi na Tijjaniya ga baki ɗayanta da na Fityanul Islam, muna maganganu masu nauyi ga gwamnati ko wata aƙida ko wata jama'a, watakila in ya zama dole mu ba da amsa ko mu yi bayani. Hadali ka ji a malaman mu kurin mutum ya tsokata wata fitina ko ya jawo wata magana da yana so a san shi ko yana so ya tada wani controversy ko rigima, babu.
Yana da wahala,
Su wa'azin su fa mutane hanya su sa su. Don haka shi Shehu Ibrahim da kansa ya kuwa, kar ku la tadribu abada, la tashmu abada, kar ku bagi mutane, kar ku doke su, in an da ku ce wa'inda kun sabara ko masu haƙuri ne.
Allah sarki.
Da mission ɗinsa da haka ya tafi. To don haka ya tafiya da ilimi ne da hikima, don inda Allah ya ce ido da saboda bil hikima wa mau'izatin hasana. Allah ya ce ka kira mutane da hikima da mau'iza.
Eh, wa'azi mai kyau.
Na wato da hikima da dabara da nunawa da kuma wato bishara ba tare da wani tada hankali ba. To wannan koyar da mutane, wa'azojin da ake a ko'ina na koyar da zaman lafiya din, tun kamun ma a fara tunanin wai akwai wani rashin zaman lafiya a ƙasa ko wani abu.
Ko kuka ma ciri tuta akan wannan,
An riga an takin taron wannan da kuma addu'o'in da ake yi. Contribution ɗinmu na desperate abin da ake na zaman lafiya da abin da shafi ilimi, harkan wa'azi na cewa ba a challenging mutane, in sun yi ma sai a yi haƙuri, sai dai don kar a samu problem wa addinin sai a ba da amsa a ce ga ba haka yake ba. Ko da ka ɗauki example maganan maulidi ma, to dai lokacin da maulidi ya fara ɗariƙan da Salatul Fatihin, inda abin da mutane wai ake cewa hate speech, ba wanda suka sha irinsa a Najeriya na irin yan ɗariƙa da shahanansu. Kana zaune, shehinka, murabbinka ya koya maka addini, ka buɗe littafi a gabansa kai karatu, kana ji ana zagin sa.
Allah.
Personally ni I witness that. Amma kuma ba za mu mu za mu ce me yasa za a yi mana haka ko ana zagin iyayenmu ba.
Ba za ka ɗauki mataki. Allah sarki.
Sannan za ga wanda suke zagin iyayen namu ma kuma su suna kare malaman su, ba a sa a kira sunan su ba. Amma Tijjaniya in peace.
Allah sarki.
To wannan abin da malaman sa koyi kenan, mission din ku zai tafi da. To wannan ka gani, ilimi, wa'azi shine abin da nake ƙoƙari in yi magana akai da koyar da zaman, banda contribution na harkar marayu da zamani ya kawo, na harkar koyar da sana'a, wanda kusan kowane zone muna da gidajen marayu. Yanzu muna da wata center a Zaria wanda tana ƙarƙashin gini ne, wanda daga cikin abin da za a yi ma neman tara kuɗi da a zo a gina ta, don ƙungiyar mu ita kamar yadda ka sani bata shiga deep into the government ba, tana ƙoƙarin tattara abubuwa ne saboda wani reasons. To contribution na marayu, widows wanda an sake su, less privilege, waɗanda ba su da dama a society, haraka ta irin wajen magani, contributions ɗinmu ɗin ita silent contribution, amma ya haifar da nasara wajen ganin cewa an samu zaman lafiya, mutane sun samu sana'a. Of course watakila mutane su ce ina Fitiyanun ne, me take, amma an san mu inda aka wuce, watakila ba mu cika yawan hayaniya ba. Har yanzu muna ƙoƙari mu yi breaking, mu karɓi zamanin cewa wannan maganganu da hayaniyan na ba shi ne zamani. Mu silent achievers ne, kuma muna magana da voiceless people wanda ba a jin muryarsu. We also go to the grassroots mai magana da su. To amma mun ga zamani ya zo yanzu da ya kamata mu ga yan jaridu mu ma mu yi breaking.
A riƙa magana.
Amma muna aikin mu silently muke aiki, shi yasa da wai ake sanin mu, ba duk gwamnonin da suke tare da mu ko hukuma ba, amma aikin da za a ɗauko a ce Fityanul Islam, ya da wuya ka ce ka san Fitiyanu ko leadership.
To amma ina kuɗaɗen tafiyar da irin waɗannan aikace aikace?
Wallahi mostly muna da taro da kobo da kuma wanda suka fahimce mu suna ba mu taimako kaɗan kaɗan. In yanzu Alhaji Ibrahim zai tafiya ci da kuɗin su, za a je gari kaza, sai a ce tayan mota ya fashe, injin ba lafiya, dole ka tare zai gaya maka wannan. Amma contribution muke a tsakaninmu, kuma kowa ya karɓi leadership yana ji a jikinsa. Mafi yawan shugabanninmu na mun karɓa, muna karɓa ne ta hanyar ilimi da ɗan little abin da muke da shi. In wani abu ya taso mu za mu cire mu bayar. So source ɗinmu amma yana nan, ka zama financial member, Jami'ar Islam ta zama da wasu kungiyoyi don tana yin election, wayansu ba sa yi. Muna da portal na registration, a e-registration muke yi ta wajen maganan zamani. Muna da abin da aka ce CUG, Close Union Group, wanda suke close user group ne introducing ɗinsa. So muna da email, muna da abubuwa na zamani wanda online registration kusan mu kaɗai muke yi, wannan close group mu kaɗai muke yi, election mu kaɗai muke yi, duk da cewa muna grassroots da abubuwan da muke tafiya da shi na zamani wanda mutane da yawa ba su sani ba. I want to move saboda lokaci. Issue ɗin matasa da aka ce an yi shekara 40 da wani abu, akwai wannan yara suna sa farin kaya. In ba dan ka ba su wannan uniform, kana ce musu addini ne a wuyanku, kayan musulunci kuka sa, su da kansu ma a hana su shan ƙwaya, a hana su kashe-kashe, a hana su tare mutane, a hana su cuta da ƙarya. Ba wai ma su da kansu ɗin da muka sa uniform ɗin, ba wai wanda su wa'yansu da suke suna da su kira ba, su ma da muka samu muka riƙe over 10 million youth, wa ta mun yi contribution a zaman lafiya da muka riƙe su, muka ba su kaya su sa a jikinsu, ko da ba su kira wani ba, su kawai balle ma suna kiran mutane. Yan agaji nan, ko inda ka je wani camp ɗin alhazai, aka samu yan agaji suna ba mutane taimako, alhazai har su shiga cikin jirgi. In ka je lokacin Ramadan, azumi, lokacin Maulidi, kowane irin taruka, za ga yan agaji nan da uniform ɗinsu. Kuma sannan ko a lokacin COVID-19, su Alhaji ba da ga yadda suke yawo suna tafiya all over Nigeria ne kuma ake yin wannan. Wannan yan agaji contribution da suke fita da ransu da lafiyarsu, ko wani accident da ba da magani suke yi, banda mun riƙe su mun su da kansu kansu lalace. There's no contribution da zai wuce maganan ka riƙe samari ka hana su wannan shaye-shaye, wanda yanzu ana kashe a lot of money da gwamnati tana ta kashe
Don a shawo kan matsala.
Mu kuma da wuri ma mun riga mun hana su wannan, mun sa su ku je ku kira mutane ma ku hana su. To in dai ba da ina cewa kullum contribution mu namu siru ne ba a ganin sa ba, to contribution ne.
Na gane.
Sannan ga issue din ƙungiyar mata, wanda duk abin da shafi mata daga alhazai din, wa'azin mata su ne ake kashe mazajensu, suke da marayu. Muna daga cikin wanda farko suka introducing ƙungiyar mata. Ƙungiyar matan nan suna nan a local government, ƙananan hukumomi, suna nan a jihohi, suna nan kuma a ƙasa, wanda suke ta ba da taimako ta yanda in kudu ma in kana magana ma koyar da sana'a din, kowane jiha suna koyar da sana'a. Za a gani an koyar da in ma abin da shafi shi kitso ne, ko abin da shafi jaka ne, ko abin da ya shafi dai duk da abin da aka ce na koyar da sana'a, empowerment.
Ana yi.
A Fityanul Islam tana yi. Ko magana su handset ɗin nan ne, magana su kwamfuta ne, duka wannan samarin suna yi. Wajen haraka ta magani da za ka ajiye su gaya musu aikin da suke dare da rana wajen taimakawa musulmi. To da matan da mazan ba ƙaramin taimako suke ba.
To dakta, Kafin mu kalli kalubalen da ita wannan ƙungiya daga sama har ƙasa take fuskanta, wadda za mu iya cewa na tabbata za a samu, mu fara da wannan babban taro, National Convention ɗin. Yaushe za a yi taron, kuma yaya tsarin har da zaɓen ne za a yi a wannan karon, ko kuma ya?
Eh, taron muna dai proposing insha Allah ranar 14 ga wata nan na Disamba, zai zama Laraba, shine za a shigo. Ranar Alhamis.
Makonni 2 kenan
da suke zuwa nan gaba. Exactly ranar Alhamis, makonni 2 masu zuwa, za mu yi taron neman taimako ta yadda za mu gina waɗannan gidajen marayu, musamman ma wanda yake Zare. Mun riga mun gina structure din, wanda suka zo wajen taron za su gani shirye-shiryenmu yadda ginin zai zama da kuma inda muka yi nisa a ciki. Ranar Alhamis kenan. Ranar Juma'a za mu yi taro kamar convention ne, shine congress, kowa da kowa yana nan. Kuma a lokacin ne za a yi dissolving leadership, kowa za a rushe. Mu already kwamitin zaɓe an kafa shi, an yi meeting da shi, yana kan shirinsa. Daga nan za a sauka. Kuma akwai form na nomination kamar da gani aka yi kowane zaɓe. Duk wani matsayin da mutum yake so a wannan lokaci, zai ce ai Dr. Musa shine mataimakin sakatare, kar mu tashi ko a matsayinsa ko wani, kowa freely zai iya tashi, zai iya contesting. Idan ina tunanin zan tsaya, zan sake tsayawa, na ce bari zan je wani position ne, to freely za mu tsauna. Wanda mutane da yawa suna ganin ma me yasa suke yin zaɓe, ba ya kamata ma zama nomination ba, ko zauna masu ci gaba gaba ɗaya. To mu kuma muna cewa namu ƙungiyar haka ta ce, tsarin mulkin mu haka yake, kuma duk yadda za a yi za mu kiyaye tsarin mulkin mu.
To amma wannan fom sai da shi ake koko?
Eh, to muna saida shi ne, amma dai ba da wani kuɗi da yawa ba. Da kan ma kyauta ne. To amma yanzu dai saboda mutane zamani, Su fara gane amfanin abu. Kuma sannan a san in ka shiga matsayin ma kai ka nema, kuma lalle za ka yi aiki a kansa, don sai ga mutum ya nemi abu, ya je ya zauna a kai, ba abin da yake yi. Amma ko a ce shi ya zo ya karɓi fom ɗin ya cika, ko ya ba da abin da ya fi 2,000 ko zuwa 5,000, za a ce lalle ya nuna yana so kuma ya yarda.
Sosai kuwa.
Kuma saboda haka ya arki alkawali kenan, in ya shiga zai zauna ya yi aiki. Saboda a guje irin ƙalubalen da za mu iya magana aka yi na ciki da na waje, mutum ya karɓi matsayi ko da ya ga ba biyan shi ake yi ba, shi baya aiki, mai bari wani ya zo yana yin aikin ba. To in an ce za a yi farin wajen maganan canja shi ma wani babban aiki ne ga harkan so. To dalilin da ya sa
To akan wannan zaɓe na ji kamar kana nuna cewa mutum in ya gama wannan wa'adi ma zai iya sake shiga.
Eh, haka
Kamar har yaya, babu wata ƙayyadewa da aka ce?
Wallahi yanzu abin da muke ciki, system ɗinmu yana nan kamar na 'yan majalisa ne.
To, na gane.
Kamar na 'yan Federal House, National Assembly.
Eh, haka, ko sau nawa za ka iya.
Amma dai lokaci ya dole ka tsaya. In mutanen ka da sun suka cire ka, shikenan ka fita. Amma da in 4 years za ka tsaya, wani ma zai iya tsayawa. To ba limit, shine system ɗin. Amma in dai 4 years ɗin ne dole ka kai daga na 'yan majalisa na za ka koma. Ba kamar na gwamnati ko shugaban kasa za a ce in ka yi so ɗaya ko so biyu shikenan ba.
Da su suna Shikenan,
Mu dai za ka tsaya in lokacin yayi, in kuma mutane suka ci a sun canza wani, shikenan. Ba mu sa limit ba. San ko a gaba za a yi tunanin wannan ba.
To amma yanzu a wannan convention da kamar ku duka ana sa ran za ku sake tsayawa kenan?
Dukkan mu, wa'in za su tsaya, wa'in su ba su da niyyar tsayawa.
To yanzu kamar kai
Gaskiya. To kamar ni gaskiya har yanzu ban yi deciding ba. Har yanzu ban yi deciding ba. Ina tunanin in gani ya kamata in ci gaba ko kuma ya kamata in gaba. Har yanzu gaskiya ban yi deciding ba. Ni ina duba interest in organization din.
Allah sarki.
In har mutum ba zai ce to in na tafi akwai wanda zai yi ba ko zai yi less ba, tunda akwai abin da turawa suke cewa succession planning din, wanda in ka tafi wa zai karɓe ka. Is very good ka samu kai, don dukkan mu yanzu we are mentors. Bayan na daɗe a university as a lecturer, na shiga so many organizations in my life, ina mentoring mutane. To kuma ni ina ganin overstay kuma shi ma is very dangerous, mutum ya ta zama har a zo a gaji da shi. To in na yi deciding zan sanar da kai.
To madalla. To amma kamar waɗanda kamar tsofaffin shugabanni da ke wucewa, mambobi suke dawowa koko suna tafiya board of trustee ne kai tsaye, ko yaya tsarin?
Gaskiya Senior members din suna tafiya board of trustee ne. Kamar shugaba ko sakatare ko wani abu, sai ya tafi board of trustee. Kuma muna da kwamiti na shura, muna da kwamiti na ulama, malamai, wanda mu ma muna da shi. Da akwai shugaban masu wa'azi na ƙasa, shine chairman Shehu Malam Mai Nasarar Liman Zaria yanzu, shine zama chairman na majalisar malamai. Duk da mu ba mu emphasizing sosai a majalisar malamai kaman yadda ake kaman Izala da sauran ƙungiyoyi. Mu muna da presidency ne, wanda kama a ce system na presidential system kama muke da shi.
Ba parliament.
Power, most of the power ɗin nan is in the hands of the president, ba kamar na sauran ƙungiyoyi da suke abin nan.
Haka ne, yana haka ne sosai. Na gane,
Ya za ka dinga jin muryar ko wancan shugaban Najeriya ko shugaban America. To Fityanul Islam akwai a lot of power in the hands of a president. To sai ba ka dinga jin muryar mutane sosai ba, sai na shi president din haka.
Na gane.
So system da muke bi kenan.
To masha Allah, kamar a ina za a yi wannan taron?
To yanzu A nan Abuja za mu yi shi.
A nan Abuja ne?
Ba da sa muka yi deciding on venue, za mu zo mu yi announcing insha Allah.
za a sanar masha Allah.
Amma dai for sure a nan Abuja za mu yi shi the next 2 week. Kuma yanzu shirye-shiryen is at the higher level, muna kan shirye-shirye sosai. To kamar yadda ka sani, ni ne shugaban tsare-tsare na ƙasa akan wannan shirye-shiryen, kuma ina tare da jihohi har ƙananan hukumomi. Kuma abin da nake gaya maka cewa wai ta samu tana da jiha 30, ba wai ina gaya maka labari ba ne. Na gaya maka opportunity ne da Allah ya ban dama ta hannun ƙungiyar addini. Na taka ba ma wato headquarter na jihohi ba, na taka ƙananan hukumomi. Na gaya maka wannan ne from real experience, wuraren da na je ne inda fita ta sanni na san su, kuma wanda nake magana ka sannan sun san ni, an ce musu Dr.
Allah
Musa Imam, sun sani.
Na masha Allah. To kamar watakila wannan taro da za ku yi a watan Disamba da ake gab da babban zaɓe na shugaban ƙasa a 2023, wani zai yi tunanin kila dabara ce ta haɗuwa, kila kuna da ɗan takara da ake son a raɗawa magoya baya ga wanda za mu yi, ko ba?
To mu gaskiya ƙungiyar mu is ba ƙungiya bace ta siyasa.
Wannan tunani a
Duk wannan shekaru 50 din 60 an rubuta clearly cewa ba ƙungiyar siyasa bace ita. Amma yanzu ni na ce ina PDP as a individual ba zai hana ni ba.
ba laifi.
Wani ce ina APC as a individual zan iya tafiya, kuma in zan yi contesting in takara zan iya tafiya.
ba laifi,
Amma duk da in the name of organization a ce muna ƙungiya kaza, mu ba ma yin wannan saboda mu forever ne. To ba za mu yi taking side da wani organization ba. Amma ba zan ce wai mu ma muna da political wing na gefe na maganar siyasa, tunda ƙasa muke so mu taimaka. Program namu yana iya daidai da wata ƙungiya wanda suka taimake nemi mu, za su taimake mu, za mu iya taimake su. Kuma ƙofar mu is open for negotiation. We are everywhere in Nigeria. Kuma taimakon da muke yi ba wani abu ba ne wanda za a iya raina shi. Amma ba za mu shiga suna ƙungiya siyasa haka ba.
Masha Allah. To watakila na ga kamar muna da ɗan minti 2, bari in ji ɗan kalmomin da zaka faɗa akan sabon tsarin da gwamnatin tarayya ta fidda shi na fara koyar da yara a da yake malamin makaranta kake Na harshen uwa.
Gaskiya it's true.
Wannan zai taimaka wa ilimi, musamman da yake akan wannan kuka gina ita wannan ƙungiya.
Eh, gaskiya ni na ganin wannan din zai taimaka wa ilimi. Saboda duk wani ilimin da za ka yi ya danganta da yare ne.
Eh, gaskiya ne.
Idan yaro tun daga firamare, nursery zuwa sakandare na, idan bai iya Turanci ba, za ka matsa university nan sai ya je yana gudu baya so, because duk exam da za a cikin Turanci za a rubuta, bai mastering English.
Allah sarki.
To amma an tashi da lugga ta uwa da yana fahimta, ka zo ana karanta maka science, abubuwan nan ana maka wani calculation mai wahala, ko da da yaren ku ne ma da ke za gane abin da ake faɗa, balle kuma ya tafi a cikin wani yare. So I think wannan kaman abin da suke cewa tajriba ce, wato tajriba, experience wanda an gwada shi a wani waje ne wanda ba wai kawai Kuma yayi aiki.
Kuma yayi aiki.
So I believe tafiya da yare, a yanzu na ce maka na je hada PhD level ko na je university ko na koyar, ba na fara da Qur'ani da tsangaya ba ne?
Gaskiya ne.
Kamun zo in transforming kaina into the something else, I started from the Quran.
Allah sarki, Allah sarki.
Kuma I think time na ɗauka a Larabcin ma ban ɗauke shi da yawa a Turanci ba. Kuma I think I have gone too far as far as maganan Turanci is concerned.
Gaskiya ne,
To a kaga, amma language din is very very important. Ba da ka sa kai mastering din Arabic, kai mastering din English at the same time. It's not an easy task. Amma ina ganin wannan haka system din, duk abin da ya koya Larabci nan da Hausa ake koya mana ai, amma bai hana mu koyi Larabci kuma sosai ba. Sai mutum ya ce ai ba a Najeriya mutum ya koyi Larabci ba. Amma ai malaman shahanan mu na ai suna buɗe littafi su koya mana.
Haka ne, a zauruka ɗin nan,
Mun je Islamiyya kuma ana mana Hausa. Amma ba zai hana don wai Balarabe a Masar ko yana Saudi wai ba za mu yi magana ne da shi ko ya shi kasa gane na da ya karatu ba.
To wannan tsarin zai taimaka sosai wajen
Na gani alhamdulillah, a gani na ga tsarin, na ce wannan tsarin na as far as I'm concerned, as a education, as a teacher, ina ganin zai taimaka.
To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan shiri.
Gode, Allah saka, Allah na gode, Na gode.
Watakila bayan taron za mu sake gayyato ka ko wani daga cikin mambobi yawa.
Definitely. Kowane lokaci na Abuja kuma ƙofa na a buɗe ko saboda zai yi discuss akan experiences din ko any other issue.
To, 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 muna godiya ƙwarai da gaske.
In Allah ya da ba wani damuwa. Na gode, Allah ya saka.
To, madalla. To jama'a masu kallon mu duka duka a nan za mu ja linzamin shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu daga farkon wannan shiri har yanzu, kuma da fatan kun ilmantu kun kuma ɗauki darussa daban-daban a cikin wato wannan tattaunawa da muka yi da mataimakin babban sakataren ita wannan ƙungiya ta Fityanul Islam, wato Ambasada Dr. Muhammad Musa Imam, wanda muka tattauna a cikin wannan maudu'i. To a madadin shi bakon namu da kuma ni Umar Muhammad Gombe da na gabatar da shirin, da sauran ma'aikatanmu da suka wato sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi a halin yanzu, sannan da tawagar da ta taho tare da dakta ɗin, muna godiya ƙwarai. A daidai wannan lokaci muke cewa ku tare mu a kuma wato mako na gobe a ranar Talata don jin mu ɗauke da wato wannan shiri a daidai wannan lokaci. Muke cewa ma'assalam. Yawwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata Maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku